Cell anemia in suka sha shi, masu sikila Allah zai warkar da su. To sai wani abu da muke da shi ba mu da shi, kashu. Wai me amfaninsa? Suka ce duk wanda yake samun ƙwallon kashu mai kama da gyaɗan nan yana ci, ko kuma ya samu kashu ɗin a gidansa a matse masa shi, ya samu ruwan ko da rabin kofi ne a wuni ka sha sau biyu. Suka ce to na farko fa kansa ba zai iya kama jikinka ba, na biyu hawan jini ba zai taɓa ka ba, na uku calcium ba zai taɓa ka ba, na huɗu uric acid ba zai kama ka ba. Suka ce kuma mafi girma ma abin da ya fi shine duk wasu abin da ka sani a jiki yana garkuwan jikin haka zai dinga hawa. To sai kuma aka yi magana aka ce to ganyen ayaba me fa'idarsa? Malam Abu Marwan al-Andalusi sun yi tarayya da shi da wani wadda ba musulmi ba ne, ana ce masa Professor Az da Elizabeth Renta. Elizabeth Renta ta ce ita tana gani akwai wani ciwo da su a likitanci ba su da magani. Sunan ciwon da turanci Parkinson, za ga mutum yana girgiza. Har yau ba ta da magani a likitanci. Amma an yi bincike tun a 2005 har zuwa 2010, har zuwa shekarar da ta gabata, a duniya ba a samu maganin da yake warkar da cutar Parkinson da ciwon hawan jini. Suka ce hawan jininka ko ya kai helicopter tashi, in za ka koma ga Allah ka samu ganyen ayaba, ka tafasa ganyen ayaba ka sha shi a wuni sau uku, suka ce duk hawan jinin da kake da shi Allah zai warkar da kai. To shi kuma fure na ayaban fa akwai wani fulawa da yake fitowa a jikin ayaban, kun gane shi? To shi wannan yana da tsada gaskiya. Tsadansa ko shine yanzu ka samu mutumin da yake fama da kidney stone, tsakuwar koda, in ka samu wannan kamar masara ɗin ka kasa shi kashi huɗu, kashi ɗaya a dafa shi, in aka dafa kawai a ɗauka a bashi, ya sha yau ya sha gobe, ka ce tsuguna ya ga fitsarin da zai yi, zai ji ciwon ya daina, fitsarin san zai kasance tsakuwan zai fashe ya rugurguje ya fita, sannan mikin da tsakuwan ya kwanta in zai ci gaba da sha na sati biyu kuma zai warkar da shi da izinin Allah ba tare da operation. To sai aka ce masu matsalan ido fa, da mutanen da suke matsalar rashin mantuwa, za ka ce to su yi amfani da ganyen gwaiba mana. Domin shi ganyen gwaiba yana da manya-manyan sinadarai guda uku, akwai vitamin C, akwai vitamin E, akwai vitamin A. Wayannan manyan sinadarai ne masu tasiri a jiki. Za ka ce to tafasa ganyen gwaiba fa na farko yana taimaka ma ƙarfin ido, na biyu kuma yana daidaita ƙwaƙwalwa. Amma ita ƙwaƙwalwa tana samun matsala ne lokacin da abubuwa guda huɗu suka haɗu mata kuma tauhidi ya zamto babu a jikin mutum. Shi yasa aka ce na farko.